إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على وجود حوض للنبي صلى الله عليه وسلم في عرفة القيامة. Malaman sunna baki ɗaya ba su yi sabanin fahimta ba akan cewa Allah ya yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kyautar wani tafki. Allah maɗaukaki ya ba ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam kyautar wani tafki na ruwa wanda zai samu a ranar tashin kiyama. Lam yakhtalif a'immatu sunna ala wujudi dhalika. Malaman sunna ba su yi saɓani ba akan wannan matsala. Wannan dalilin yasa al-Imam Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad al-Tahawi a littafinsa al-Aqidatu Tahawiyya matsala ta 40 yake cewa wal hawdu alladhi akramahu Allah ta'ala bihi giyatan li ummatihi haqqun. Tafkin ruwa wanda Allah maɗaukaki ya daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya bashi, kyautar wannan tafkin ruwan ga Annabi babu shakka wata martaba ce ta musamman, babu wanda ya samu irinta. Yace wal hawdu alladhi akramahu Allah ta'ala bihi, wannan tafki na ruwa wanda Allah ya daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya bashi giyasan li ummati. Me yasa aka bashi wannan tafki na ruwa? Saboda ya zama agaji ga al'ummarsa. Wannan tafki na ruwa zai zama agaji gare mu, mu mabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Al-Imam Tahawi ya ce wannan tafki na ruwa haƙƙun gaskiya ne, don haka babu saɓani a tsakanin malaman sunna game da cewa akwai wani tafki na ruwa wanda Allah maɗaukaki ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ranar tashin kiyama. Wannan tafki na ruwa guda biyu ne. Daya yana cikin gidan aljanna, shi ake kira alkautar. Daya yana filin hisabi. Wannan da yake cikin gidan aljanna shi ake kira alkautar, khususiyya ce ga manzon Allah. Babu wani ɗan adam wanda ya samu irin wannan kyauta. Amma tafkin da yake filin hisabi ba khususiyya ba ce ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda annabawa baki ɗayansu kowane ya samu irin wannan kyauta. Ka yarda da cewa akwai tafkin ruwa da aka ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a gidan aljanna, wannan wajibi ne, saboda babu saɓani a tsakanin malaman sunna a kai. Ka duba Fathul Bari mujallal na 11 shafi na 467. Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo maganar al-Imam al-Qurtubi wanda ya yi ta a cikin al-Mufhim lima ashkala min talkhis Muslim taba'an lil Qadi Iyad. Wanda asali wanda ya fara wannan maganar shine al-Qadi Iyad, wanda ya mutu a Morocco shekara 889 da suka wuce.
Babban malami ne na sunna, marubucin littafin Ashifa, Allah maɗaukaki ya masa rahama. Alqadi Iyad yana cewa mimma yajibu ala kulli mukallafi, ka yarda da cewa akwai tafkin ruwa da aka ba mu annabi a gidan aljanna. Wannan yana cikin abubuwan da suke wajaba akan kowane baligi, an ya'lamahu wa yusaddiqa bihi. Kowane baligi ya sani sannan kuma ya gaskanta shi. Wajibi ne ka sani akwai wani tafkin ruwa da aka ba mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan kuma wajibi ne ka gaskata. Yana cewa wa ajma'a ala isbatihi salafu wa ahlu sunnati min al-khalaf. An samu ittifaki na magabatan ƙwarai. Idan aka ce magabatan ƙwarai, sun fara daga kan sahabban annabi. An samu ittifaki a tsakanin sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam wa ahlu sunna da malaman sunna min al-khalaf, waɗanda suka biyo bayan sahabbai. Ka duba sharhin Nawawi ala Sahih Muslim, juz'i na 15, shafi na 53, da Faidul Qadir, littafin al-Imam Bukhari, mujallal na 3, shafi na 528. Inna ma ikhtalafa al-ulama fi makanihi. Wurin da aka samu sabanin fahimta kawai a tsakanin malaman sunna shine shin wannan tafki na ruwa da aka ba mu annabi Muhammad a filin hisabi, banda wancan da yake gidan aljanna, wannan ittifaq an riga an sani, alkausara ba ta filin hisabi. Alkausar yana cikin gidan aljannar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amma tafkin ruwa da aka ba mu annabi a filin hisabi, wannan tafki na ruwa ya kunu ba'da sirati am qablahu? Shin kafin a hau gadan sirati ne za a samu wannan tafki na ruwa, ko sai bayan an ketara gadan sirati, ga wanda Allah maɗaukaki ya nufi shi da ketarawa? Allah ka samu da shi. لأنه لم يثبت في ذلك حديث صريح. Abin da ya sa aka samu saɓani a tsakanin malamai game da wurin da wannan tafki na ruwa na filin hisabi yake, kafin sirati ne ko kuwa bayan sirati, abin da ya sa aka samu saɓani saboda babu hadisi da yin bayani, wala qaulun li ahadin min as-sahaba, babu wata maganar wani daga sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda ya yi magana akan mahallin da ake samun wannan tafki na ruwa, aw ulama al-umma al-mutaqaddimin. Baki ɗaya malaman farko ma babu wanda ya magana akan wannan matsala. Sahabbai ba su yi magana a kai ba, tabi'ai ba su yi magana ba, tabi'in tabi'ai ma ba su yi magana a kai ba. Wannan dalili ya sa su malamai na farko suka samu saɓani ina ne mahallin da wannan tafki na ruwa yake, kafin a hau gadon sirati ne ko bayan an ketara. Don haka manyan malamai a tarihin musulunci irin Alƙadi Iyad, kamar Abu Talib Makki, kamar al-Imam al-Qurtubi, al-Imam al-Ghazali, al-Imam Suyuti, da kuma Ibn Hajar wanda ya gabaci al-Imam Suyuti, wa amsaluhum rahimahumullah ta'ala ajma'in. Waɗannan malamai fahimta sun ta saba ma juna. Aka samu fahimta kashi. Fahimta ta farko, yakunu qabla sirat. Wannan tafki na ruwa da aka ba mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana kasancewa ne kafin a hau gadon sirati, wa huwa qaulul jumhur. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. A ina ake samun tafkin ruwa wanda aka ba mu annabi a filin hisabi? Yana kasancewa ne kafin a hau gadon sirati. Daga cikin hujjoji, domin akwai hujjoji da yawa, annahu qad jaa ahadithul hawd as-sabita anna qauman yubatuna wa yuraddun. Ya tabbata cewa ba kowa yake samun damar isa ga wannan tafki na ruwan sha ba, kuma ko da musulmi ne. Akwai waɗanda in sun tafi wajen wannan tafkin ana koran su. Allah ka sa ba mu bai. Fa in kana haula alladhina yuradduna 'anil hawd min ahli an-nar, Fa kaifa najaw min as-sirat? Idan aka ce a bayan sirati ne za a tarar da wannan tafki na ruwa, to ai ka sani duk wanda ya ƙetare sirati to mutumin ƙwarai, babu shakka ya tsira. Idan aka ce ko a bayan sirati ne za a samu wannan tafki na ruwa, to bai kamata a samu wani mutum da za a kore shi a hana shi kan ruwan ba. Amma idan kafin sirati ne, to dama a wannan lokaci ba a raba musulman ƙwarai da munafikai ba. Saboda haka ana iya samun munafikai da za su gangaro wannan tafki na ruwa da nufin su sha kuma a kore su. Fahimta ta biyu, alhaudu ya kunu ba'da sirat. Masu wannan fahimtar suna cewa tafki na ruwan nan yana kasancewa ne a bayan sirat, saboda hadisai da yawa. Daga cikin waɗannan hadisai mun karanta guda a wancan sati, hadisin al-Imam Muslim, kitabul fadail, babu isbat haudi nabiyina sallallahu alaihi wa sallam wa sifatihi, hadisi na 2300, hadisin Abu Dharr al-Ghifari. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce yashhabu fihi mizaban min al-janna. Wannan tafki na ruwa da yake filin hisabi akwai indararo guda biyu daga alkautara da suke cikin gidan aljanna. Wancan alkautara na aljanna ita ce take zubo ruwanta a wannan tafki wanda yake filin hisabi. Fa ma'ana zalika anna an-nasa ba'da an yajtazu sirata yaqifuna fi ardin duna al-janna. Wato abin da hadisin Abu Dharr al-Ghifari yake nuna bayan mutane sun ƙetare sirati za su tarar da wani fili, wata ƙasa kafin su shiga gidan aljanna. A wannan guri alkautara take zubo ruwanta. Fa naharu alladhi fil jannati huwa alkautar wan mizabani yasubani minhu fi ardi al-mahshar fil hawd. Alkautara tana gidan aljanna, sannan akwai indararo guda biyu wanda suke zubo ruwa a wannan tafki da yake filin hisabi. Wa yakunu an-nasu qad istalu sirata walakinnahum lam yadkhulu al-jannata ba'd. Mutane sun ƙetare sirati amma ba su riga sun shiga gidan aljanna ba. Wa inna ma ba'da ma nalahum min an-nasab wa at-ta'ab fi al-mawqif wa fi al-hisab. Tsayuwar hisabi tsayuwa ce mai wahala. Allah maɗaukaki ka sauwake mana ita. Za a samu gajiya, za a samu wahala, inda ma yashhadu al-bala'u bin nas fil mawqif al-azim. Dan adam bai taɓa samun bala'i a rayuwarsa ba kamar bala'in da zai tarar a tsayuwar da za a yi a filin hisabi, sai kawai wanda Allah maɗaukaki ya sassauta masa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a hadisin Abdullah bin Amr bin al-As, Allah ya kara masa yarda. Wata rana Abdullah bin Amr ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karanta ayar da take cikin suratul Mutaffifin, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane suke tsayuwa don Allah mahaliccin talikai, ranar da mutane suke tsayuwa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya karanta wannan aya sai ya tambayi sahabbai, kaifa bikum, yaya za ku yi, wani hali za ku samu kawunanku, menene kuke tsammani? Idza jama'akum Allahu kama yujma'u an-nabal fil kinana, ranar da Allah zai tara ku kamar yadda ake tara kibiya, yadda ake tara kibiya a haɗa kuri guda, haka Allah maɗaukaki zai tara ku. Yaya za ku yi a wannan ranar? Tsayuwar da za ku yi a wannan rana 50,000 sana, tafiyar shekara, wato tsawon tafiyar shekara 50,000 inda za a kimanta dadewar da mutane za su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa bikum, wani hali za ku samu kawunan ku a wannan lokaci? Thumma la yanzuru Allahu ilaykum, kuma tsawon shekara 50,000 ɗin nan Allah maɗaukaki bai ma kalle ku ba. Shekara 50,000, wanda ya shekara 100 ana cewa ya daɗe a duniya. To tsayuwar da ɗan adam zai yi a filin hisabi Shekara 50,000 ne, in ji Annabi Muhammad. Wannan hadisi al-Imam Hakim ya inganta shi a littafin al-Mustadrak, yana Kitabul Fitan wal Malahim, la yadkhulu al-janna, la yadkhulu ahlu al-jannati al-janna hatta yunqaw an mazalim ad-dunya, hadisi na 8747. Haka nan Muhammad Nasiruddin al-Albani ya inganta hadisin a Silsilatu Sahiha, hadisi na 2817. Shekara 50,000 dan adam yana tsaye, babu ci babu sha, la hawla wala quwwata illa billah. Don haka yasa al-Imam Tahawi ya ce wannan tafki na ruwa Allah ya karrama Annabi Muhammad ne ya ba shi wannan tafki na ruwa kiyasan li ummati, don ya zama to agazawa ga al'ummarsa. Bayan wannan wahala da aka samu, shine Allah maɗaukaki yake to ruwa, Allah ka samu na cikin waɗanda za su sha. Al-Imam Suyuti mai rasuwa shekaru 522 da suka wuce a Alƙahira, yana cikin manyan malamai a tarihin musulunci. Yana daga cikin malaman da suke da fahimtar cewa wannan tafki na ruwa wanda aka ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a filin hisabi za a same shi ne a bayan an ƙetare sirati, ba kafin sirati ba. Ya kafa hujja da hadisin da muka karanta a wancan mako, hadisin al-Imam Tirmidhi, yana Kitabul Jumu'a, abwabu safar, hadisi na 2371. Kuma al-Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito shi a littafin sa al-Musnad, hadisi na 12588, hadisin Anas bin Malik. Yana cewa sa'altu nabiyya an yashfa'a li yawm al-qiyamah, na roƙi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sa ni cikin waɗanda zai cece su a ranar tashin kiyama. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, ana fa'ilun zai. Anas ya ce, ya Rasulullah, ka sa ni cikin waɗanda kake ceton su a ranar tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ana fa'ilun. قال قلت سنتي يا رسول الله، فأين أطلبك؟ تو إلى ذن إليك؟ قال سيما الله يتي اطلبني أول ما تطلبني على الصراط، ka neme ni farkon inda za ka neme ni shine akan sirati. قال sai ya ce قلت فإن لم ألقك على الصراط، in ban same ka ba akan sirati fa ya Rasulullah. قال sai ya ce fa طلبني عند الميزان, sai ka neme ni a wajen da ake auna ayyukan bayi. Kuntu sai na ce fa in lam alqaka inda mizan, idan ban same ka ba wajen da ake auna ayyuka fa. Kana sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa qulubuni inda al-hawd, sai ka neme ni a daidai wannan tafki na ruwa. Fa inni la ukhti'u hadhihi al-thalath al-mawaqif, saboda ba na kuskure waɗannan gurare guda uku. Al-Imam al-Munawi yana faɗi game da sharhin wannan hadisin a littafin sa Al-Faidul Qadir, yana cewa waɗannan gurare guda uku su ne gurare mafi tsanani a tsayuwa na hisabi: hawan siratsi da wajen da ake auna ayyukan bayi, sai kuma damar isa ga gulbi, wato tafkin ruwa da aka ba mu Annabi Muhammad. Wanda ya cimma nasara akan gurare uku ɗin to babu shakka ya tsira. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma Anas bin Malik, fa inni la ukhti'u hadhihi thalatha mawaqif, ni ba na kuskure waɗannan gurare guda uku. Don haka annabawa su kansu, kamar yadda ya zo cikin hadisai masu yawa, babu abin da suke yi a wannan rana in banda addu'a, suna rabbi sallim sallim, ya Allah ka tsere da bayi. Wata riwayar ana cewa shi'aru ahlul iman min jami'il umam, gaba ɗaya musulmai tun daga farkon duniya zuwa ƙarshen ta, wannan ita ce, wato wannan shine taken su a lokacin da ake hawan sirati, rabbi sallim sallim. Ka duba Sunan Tirmidhi, kitabu sifatil qiyama wa raqa'iq wal wara, babu ma ja'a fi sha'ni sirat, Hadisi na 2432, hadisin Al-Mughira bin Shu'ba. Al-Mughira bin Shu'ba ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce shi'arul mu'min ala sirat, taken mu'min idan aka hau gadar sirati ita ce addu'ar rabbi sallim sallim. Amma akwai hadisin Abu Hurairah wanda yake sahihul Bukhari, kitabur raqab, babu sirati jafar jahannam, hadisi na 6204. Al-Imam Bukhari ya rawaito hadisin Abu Hurairah, sabanin hadisin Al-Mughira bin Shu'ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa akunu awwala man yujib, ni ne mutum na farko wanda zai ƙetare gadar sirati, in ji manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa du'a'ur rusul yawma idin, addu'an manzannin Allah a wannan rana ita ce Allahumma sallim sallim, ya Allah ka tsayar da bayi, ya Allah ka tsayar da bayi. Kaga hadisin al-Mughira bin Shu'ba, shi'arul mu'min ala sirat rabbi sallim sallim. Hadisin Abu Huraira wanda yake sahihul Bukhari wa ghayruhu, du'a'ur rusul yawma idin Allahumma sallim sallim. A hadisin al-Mughira bin Shu'ba, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce taken mu'min idan aka hau gadar sirati shine wannan addu'a. Amma al-Imam Bukhari ya rawaito hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce addu'ar manzannin Allah idan aka hau gadar sirati rabbi Allahumma sallim sallim. Ibn Hajar al-Asqalani ya yi ƙoƙarin haɗa hadisan nan guri guda, yana cewa du'a'ur rusul yawma idin Allahumma sallim sallim. A hadisin Abu Hurairah, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce manzanni su suke addu'a a ranar da ake hawa gadon sirati suna cewa ya Allah ka tseratar da bai. A wata riwayar ma annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wala yukallimu yawma idin ahadun illa rusul, babu wanda zai yi magana a lokacin da aka hau gadon sirati in banda manzannin Allah, saboda tsananin girman bala'i. Allah ka tsare. Wala yukallimuhu illa al-anbiya, babu masu iya buɗe bakunan su yi magana sai annabawa. Babu masu iya roƙon Allah, mutum ya buɗe bakinsa ya roƙi Allah ma a kan gadon sirati, babu mai iya wannan sai manzannin Allah. Kama yi addu'a ba za ka iya ba, in ji annabi Muhammad. Wa da'awar rusul yawma idin, addu'an da manzanni ku suke yi a wannan rana gaba ɗaya ita ce Allahumma sallim sallim. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce hadisan nan babu saɓani a tsakanin su, suna magana ne akan abu guda. Wala yalzamu min kauni hadha al-kalam shi'ar al-mu'minin an yantiqu bihi, bal tantiqu bihi ar-rusul. Da manzanni da mabiyan wannan wato kalmar ita ce takin Allahumma sallim sallim, amma babu ya iya buɗe bakinsa ya faɗi wannan kalma sai manzannin Allah. Sauran masu imani a zukatansu ne kawai suke. Manzanni su suke da damar su iya furtawa, su iya magana, su iya roƙon Allah. Bal tantiqu bihi ar-rusul yad'una lil mu'minina bis salama. Manzanni su suke roƙa wa masu imani Allah ya taimake su su tsira, su kuɓuta daga kan wannan gada. Fa summiya zalika shi'aran lahum, saboda addu'a ake musu shi yasa aka ce taken su kenan a wannan ranar. Ka duba Tuhfatul Ahwazi, sharhi Sunan Tirmidhi, hadisi da 2430. الشفاعة يومئذ ليس لأنس وحده. Ko da kaji Anas ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sa shi cikin waɗanda zai cece su, ba Anas kaɗai ba ne Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai ceto da zai yi ceton sa a ranar tashin kiyama. Al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Jabir bin Abdullah, hadisin 114. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man qala hina yasma'u nida, idan aka yi kiran sallah bayan an gama sai ka ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila.
Wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda duk yayi wannan addu'a, hallat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah, ceton sa yana wajaba a kaina a ranar tashin kiyama. Ba ma ya kamata ba, ceton sa yana zama wajibi akan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To haka in kana son ka kasance cikin waɗanda manzon Allah yake ceton, sai ka riƙa yin wannan addu'a a bayan an gama kiran sallah. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Kamar yadda muka faɗa, fahimtar akasarin malaman sunna ita ce ana samun wato tafki na ruwa da aka ba mu Annabi sallallahu alaihi wa sallam kafin a hau gadan sirati. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. Daga cikin waɗanda suke da wannan fahimta akwai Ibnu Kathir a littafin sa An-Nihaya fi Fitan wal Malahim, mujallad na farko, shafi na 140, yana cewa: الحوض المورود قبل الصراط الممدود، وما أفحم عكس ذلك ضعيف أو مردود. Tafkin ruwa da aka ba mu Annabi a filin hisabi ana samun shi ne kafin a hau kan sirati. Duk wani hadisi da ya baka fahimtar saɓanin haka, to ko dai hadisin yana da rauni, ko kuwa akwai fahimtar da malaman sunna suke ma wannan hadisi. Haka nan Ibn Qayyim Jawziya mai rasuwa shekaru 705 da suka wuce, a littafin Zadul Ma'ad, mujallad na 3, shafi na 682, yana cewa: zahiru hadha anna al-hawd min wara'i al-jisr. In ka dubi hadisin Anas, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana ce masa: utlubuni awwala ma tatlubuni ala sirati. Farkon wurin da zaka neme ni shine kan gadan sirati. Zahiri wannan hadisin yana nuna cewa inna al-hawda min wara'i al-jisr, sai an ƙetare sirati kafin ake tarar da wannan tafki na ruwa da aka ba mu Annabi a filin hisabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Akasarin malamai suna da fahimtar cewa ana samun tafkin ruwa da aka ba mu Annabi sallallahu alaihi wa sallam a filin hisabi kafin a hau kan sirati. Waɗanda suke da wannan fahimta akwai Ibnu Kathir, Allah mu ya masa rahama. Haka nan Ibnu Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad, in ka duba za ka tarar da bayanin da shi yana cewa: wa laysa baina ahadith rasulillahi ta'ala, babu cin karo tsakanin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ko da kaji an samu saɓani wajen fahimta, baya nuna cewa an samu turka da warwara tsakanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. ولا تناقض ولا اختلاف، وحديثه كله يصدق بعضه بعضا. وأصحاب هذا القول إن أرادوا أن الحوض لا يرى ولا يوصل إليه إلا بعد قطع الصراط، حديث أبي هريرة هذا وغيره يرد قوله. Fahimta ce wasu suke da shi, sai an ƙetare sirari kafin a tarar da wannan tafki na ruwa. To amma ɗaukan wannan fahimta ya saba ma hadisin Abu Hurairah. Wa in aradu anna al-mu'minina idza jawazu sirata wa qata'uhu ba da lahum al-hawd fa sharibu minhu. Idan suna nufin bayan an ƙetare sirati sannan ake tarar da wannan tafki na ruwa kafin mutane suke samun damar sha, fa hadha yadullu alayhi hadithu Rabi. Babu shakka akwai hadisin da ya ishara da haka, hadisin Rabi bin Amir a lokacin da ya bakunci Annabi sallallahu alaihi wa sallam da shi da wani abokinsa da ake kiran Nahik bin Asim bin Malik al-Muntafi. Yana cewa lokacin da na bakunci Annabi sallallahu alaihi wa sallam na masa tambayoyi. Hadisin yana da tsawon gaske.
Daga cikin tambayoyin da yawa Annabi sallallahu alaihi wa sallam nace: ya Rasulullah, fama yaf'alu bina rabbuna idza laqina? Menene Allah mahaliccin mu zai mana ranar da muke haɗuwa da shi? Kana sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: tu'rafuna alaihi, babu shakka za a bayyana ku ga Allah baki da yan adam, ba diyatan lahu safahatukum, dukkan ku jikunan kowa, babu dan adam da yake da damar buya, la yakhfa alaihi minkum khafiya, babu wani ɗan adam wanda zai iya buya ga Allah a ranar tashin kiyama. Ya aqulu rabbuka azza wa jalla bi yadihi gharfatan min ma'i. A lokacin da ‘yan adam suka haɗu a filin hisabi, Allah zai kamfaci ruwa da hannunsa, in ji manzon Allah. Allah zai kamfaci wani ruwa da hannunsa, fa yanfaku biha qibalahu, sai Allah ya watso wannan ruwan akan mutane a filin hisabi. Fala amru ilahika, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ina rantsuwa da rayuwar Allah mahaliccinka, ma ya kuɗi wata ahadin minkum min qatra. Wannan ruwa da Allah maɗaukaki ya watso da kansa, ɗigo guda ba zai sauka a ƙasa ba face ya fada a kan fuskar mutum, in ma musulmi ko kuma kafir. Fa amma muslim, amma ruwan da zai sauka a fuskar musulmi, fa tada'u wajhahu mithla riqa al-bayda. A dalilin wannan ruwa fuskar musulmi za ta zama to faraƙal kamar an ɗora hankali, kamar hankici fari ne aka ɗora a kan fuskar mutum. Wa amma kafir fa taqsimuhu mithl al-hamim al-aswad. Amma shi kafiri, wannan ruwa idan ya sauka akan fuskarsa zai mayar da fuskar kafiri ta zama to baka kirin kamar gawayi. Wannan shi ne abin da Allah ke faɗa a suratu Ali Imran aya ta 106: yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, fa amma alladhina naswaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqu al'azaba bima kuntum takfurun, wa amma alladhina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Allah ka samu ne. Idan Allah maɗaukaki ya watso wannan ruwa, ruwan yana sauka a kan fuskokin mutane, ya mayar da fuskar musulmi ta zama to faraƙal, ya mayar da fuskar kafiri ta zama to baƙa kire. Ala Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake kusan thumma yansarifu nabiyyukum, sannan annabin ku ya tafi, wato yana nufin shi kansa. Wa yaftariqu ala atharihi salihuna, mutanen ƙwarai idan sun ga Annabi Muhammad ya kama tafiya sai su bi shi. Manzon Allah ya juya a filin hisabi ya kama tafiya, mutanen ƙwarai ne su bi kawunsa. Fa yaslukuna jisran minan nar, za su shiga wata gada da take kan wuta. Ala Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ka sai fa taqabi'una ala hawdi nabiyyikum, idan kun ƙetare wannan gada sai ku tarar da tafkin ruwa na annabin ku Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ala azma'in wallahi la hilatin alaiha qad ra'aytuha. Manzon Allah ya ce babu wanda zai zamanto mai tsananin buƙatar ruwa irin ‘yan adam a wannan rana. Fala amru ilahika ma yabsuqu ahadun minkum yadahu illa waqa alaiha qadahu. Babu wani musulmi da zai mika hannunsa a gefen wannan tafkin face hannunsa ya kama kan kofi guda. Yutahhiruhu min al-khawfi wal lawmi wal adha. Da zarar mutum ya sha wannan ruwa ya yi ban kwana da najasa kenan har abada. Babu shi ba fitsari, babu shi babu dukkan wata kazanta, Allah Maɗaukaki zai raba shi da ita. Halittar mutum ce ta canza, wata ni'ima ce mai girma. Wa tuhmitu shamsu wal qamar, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mala'iku rana da wata hasken su zai bace gaba ɗaya, za su bi shi. Fa za tarawna minhuma wahidan, ba za ku sake ganin ɗaya daga cikin su ba. Kuntu sai nace ya Rasulullah, fa bima nubsir, idan babu rana babu wata, to da wani haske kuma za mu iya gani? Kada sai manzon Allah yake bi misli basarika sa'ata ka hadi, A lokacin da Laqitu ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya same shi ne a bayan an gama sallar asuba, kafin rana ta fito. Shine manzon Allah yake yanayin yanda za ku samu kawunan ku kamar yanayin yanzu ne. Kaga dai ga haske. وذلك قبل طلوع الشمس في يوم أشرقت الأرض وواجهت به الجبال. Kamar rana ta sama fitowa amma ba su bullo ba, duniya ta yi haske babu rana, kamar bayan sallar asuba. Manzon Allah ya ce to kamar yanzu lokacin nan da nake maka magana, haka nan yanayin haske zai kasance a ranar tashin kiyama. Kuntu, sai nace, ya Rasulullah, fabima nujza min sayyi'atina wa hasanatina? Da me za a saka mana mummunan da muka aikata da kuma kyakkyawa? قال sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-hasanatu bi ashri amsalha, duk wanda yayi mai kyau zai samu ninki 10, wa sayyi'atu bi mithliha illa an ya'fu. Idan mutum yayi mara kyau kuma laifi guda ne, sai dai kuma in Allah ya yi. Qala qultu, sai nace, ya Rasulullahi, mal jannatu wa man nar? Ba ni labari game da aljanna da kuma wuta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce la'amru ilahika inna an-nara laha sab'atu abwab. Wuta tana da ƙofofi guda bakwai. Ma minha babani illa yasiru rakibu bainahuma 70 ama. Tsakanin ƙofofi guda biyu mahayin dabba zai yi sukuwa na tafiyar shekara 70 kafin ya ketara saboda faɗin su. Wa inna aljannata laha thamaniyatu abwab. Ita kuwa aljanna tana da ƙofofi guda takwas. Ma minha babani illa yasiru rakibu bainahuma 70 ama. Tsakanin gefen wannan ƙofa da wancan ƙofa tafiyar shekara 70, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana da tsawon gaske. Kaga zahiri wannan hadisin ya nuna cewa sai an ƙetare sira'i kafin nan ake tarar da wannan tafki na ruwa. Ibn Qayyim al-Jawziya ya kawo shi a cikin Zadul Ma'ad, labarin da ke haduwarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine yake cewa hadha hadithun kabirun jalilun, wannan hadisi mai girma ne, tunadi jalalatuhu wa fakhamatuhu wa azamatuhu. Fa mimman rawahu, daga cikin waɗanda suka rawaito hadisin nan akwai al-Imam Ibn al-Imam Abu Abdurrahman Abdullah bin Ahmad bin Hanbal, dan al-Imam Ahmad bin Hanbal shi ake cewa Abdullah bin Ahmad bin Hanbal. Yana da littafi, sunan littafin Kitabu Sunna, littafi ne muhimmi. Su ne malamai waɗanda suka fara rubuta littafi akan aqidar Ahlus Sunna, waɗanda suka fara rubuta littafai akan aqidar Ahlus Sunna akwai Abdullah bin Ahmad bin Hanbal, sunan littafin Kitabu Sunna. Sannan akwai Al-Hafiz Jalil Abubakar Ahmad bin Amr bin Abi Asim Annabi, ana kiran littafin sa Kitabu Sunna, shi ma akan ce Kitabu Sunna libni Abi Asim, ya fi shahara da wannan suna, wanda Muhammad Nasiruddin Albani ya yi masa tahqiqi. Shi ma littafi ne muhimmi da yake magana akan aqidar Ahlus Sunna. Shi ma Ibnu Abi Asim ya kawo hadisin Laqit a cikin littafin da Kitabu Sunna. Sannan akwai Al-Hafiz Abu Ahmad Muhammad bin Ahmad bin Ibrahim bin Sulaiman al-Assar, a littafin da ake kira Kitabul Ma'rifa. Ga kuma Abu Qasim Sulaiman bin Ahmad bin Ayyub al-Tabarani, al-Imam al-Tabarani ya kawo hadisin a littafansa da yawa. Sannan akwai Al-Hafiz Abu Muhammad Abdullah bin Muhammad bin Hayyan Abu Shaykh al-Asbahani, shi ma yana da littafi kamar Abdullah bin Ahmad bin Hanbal, ana kiransa Kitabu Sunna. Kitabu Sunna littafi ne wanda yake malamai da yawa sun rubuta shi, malaman farko a lokacin da aka samu aƙidu marasa kyau suka bayyana a duniyar musulmai. A wannan lokaci malaman farko suka dinga rubuta littafai suna littafan suna Kitabu Sunna, saboda su nuna wa duniya ga ainihin aƙidar Ahlus Sunna. Saboda haka littafan su waɗanda suka rubuta a wancan lokaci akasari za ka tarar sunan ana ba shi Kitabun Sunna. Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce wa lam yunkirhu ahadun wa lam yutakallam fi isnadi. Ba a taɓa samun malamin sunna wanda ya musanta hadisin Laqit ɗin nan ba.
Ba a taɓa samun malamin da ya yi sukan isnadin hadisin ba, bal rawahu ala sabilil qabul wa taslim. Malaman sunna suna ruwaito hadisin nan a hanyar karɓa da kuma sallamewa, yarda da abin da ke cikin hadisin. Wala yunkiru hadha alhadith illa jahidun aw jahilun aw mukhalifun lil kitabi was sunnah. Hadha kalamu Abi Abdullah ibn Manda. Ya ɗauko maganar Ibn Manda ya saka a littafin sa, wato Zadul Ma'ad, Ibn Qayyim al-Jawziyya. Bayan ya faɗa sai ya ce: wa huwa la yunaqibu kaunahu qabla sirat. Duk da cewa hadisin Laqit ya nuna kamar a zahiri Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana sai an ƙetare sira'i kafin ake tarar da wannan tafki na ruwa, Ibn Qayyim ya ce duk da haka wannan bai kawar da hujjan cewa wannan tafki na ruwan ana samun sa ne kafin a hau kan sira'i. Fa inna qawlahu quluhu shahrun wa arduhu shahr, saboda Annabi ya ce tsawon faɗin ruwan, tsawon ruwan da faɗinsa tafiyan wata ɗaya ne. Tsawon wannan tafkin ruwan wata ɗaya, tafiyar wata ɗaya, faɗinsa ba tafiyar wata ɗaya. Shi da Ibn Qayyim ya ce fa in kana bi hadha tuli wa sa'a, idan wannan tafkin ruwan ya kasance yana da irin wannan faɗi, yana da irin wannan tsawo, a ce tafiyar wata guda kafin a je ƙarshen sa, fa mallazi yuhilu imtidadahu ila wara'il jisr, me ya hana a samu wannan ruwan ya malala har ma bayan sira'i ana karanta shi? Wato ruwan yana da faɗi, yana da tsawo, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ibn Qayyim ya ce don haka ba abin mamaki ba ne ruwan ainihi kafin a hau sira'i, amma saboda tsawonsa da faɗinsa, idan mutane suka ƙetare sira'i za su daɗa tarar da shi a gaba saboda faɗin shi. Saboda haka hadisi guda ne, fa yaridu mu'minuna qabla sirat wa ba'dahu. Don haka masu imani za su tarar da wannan ruwan kafin su hau sirati, haka nan ma bayan sun ƙetare sirati. Fa hada fi hayyiz al-imkan wa wuqu'uhu mawqufun ala khabar as-sadiq, wallahu a'lam. Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa wannan fahimtar ta ce saboda tattaro hadisai waɗanda suka yi magana akan inda ake tarar da wannan tafki na ruwa. Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana da fahimtar cewa tafkin ruwan ana samun sa kafin a hau sirati. Bare yadda ya zo a cikin al-Mustadrak ala Majmu'i Fatawa, Majmu'i Fatawa, mujallal na farko, shafin 104. Haka nan al-Allama bin Baz rahimahullahu ta'ala shi ma yana da wannan fahimta. Ala kulli halin, wajibi ne musulmi ya yarda da cewa akwai tafkin ruwa da Allah ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya zama to agazawa ga al'ummarsa a filin hisabi. Wajibi ne ka yarda da haka. A ina za a tarar da wannan ruwa, wannan ko Allah ya bar wa kansa sani. Amma babu shakka wannan ruwa zai kasance agaji ga musulmai game da kishi da za a samu a tsayuwar da za a yi a filin hisabi. Kaga idan aka ce sai bayan an ƙetare sirati, sai da aka gama wahalar tsayuwa a filin hisabi ake tarar da ruwa. Idan aka ce kafin a hau kan sirati, kenan ruwan yana taimaka wa musulmai ya kashe musu kishi, tsayuwar da za a yi shekarar 50,000. Wannan shi da fahimtar akasarin malaman sunna. Yana da kyau mu sani ba kowane musulmi yake samun damar isa ruwan tafkin ruwa na Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Hunaka aqwamun la yariduna al-hawd, akwai mutanen da ba sa isa wannan tafki na ruwan bare su samu damar sha. Allah ya kare. Malamai suna kasa su kashi biyu. Na farko, man yartadda anil Islam, wanda ya yi ridda ya bar addinin musulunci, ya taɓa zama musulmi daga baya ya zama to kafiri, wannan ba zai samu damar shan ruwan da aka ba mu Annabi sallallahu alaihi wa sallam a filin hisabi. Akwai hadisai na sahabbai masu yawa, kamar misali hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: la yaridanna alayya al-hawda rijalun mimman sahabani. Akwai wasu mutane waɗanda suka yi rayuwa da ni, sun sahibce ni, sun zauna da ni, Za su yi ƙoƙarin gangarowa wannan tafki na ruwa, hatta idza ra'aytuhum, sai na gansu, wa rufi'u ilayya, an ɗago su an kawo su gare ni, yakuni duni, sai a fizge su daga wajena, ma wato a fizge su bi ma'ana a tafi da su zuwa wuta. Fala aqulan, kuma za a gaya min cewa kai Muhammad baka san abin da suka aikata a bayan rasuwanka ba. Kaga wannan hadisi ya tabbatar da cewa akwai wanda ya yi zamani da Annabi Muhammad, ya zauna da manzon Allah, amma ba zai samu damar isa wannan tafki na ruwa ba, bare ya samu damar sha. Sai ya gangara za a fizge shi a tafi da shi zuwa wuta. Hadisi yana Sahihul Bukhari, hadisi na 6211, yana Sahihu Muslim, hadisin Anas bin Malik. Kuma wannan hadisin yana tabbatar maka cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya rasu, bai san abin da ya auku a nan duniya ba. Da ya sani, babu shakka da bai yi tambaya ba. La yaridanna alayya al-hawda rijalun mimman sahaba hatta idza ra'aytuhum wa rufi'u ilayya ikhtulijuni fala aqulanna ay rabbi usayhaji usayhaji. Lokacin da aka firge su aka hana su isowa ga wannan tafki na ruwa, zan riƙa cewa ya Allah, sahabbaina ne, sahabbaina ne. Fala yuqalanna li, a lokacin sai a gaya min, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, kai baka san abin da suka aikata bayan ka rasu ba. Ashe kaga bayan rasuwar Annabi Muhammad, Manzon Allah bai san abin da ke aukuwa a nan duniya ba, sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufe shi da sani. Ga hadisin Abdullah bin Mas'ud, a nasa riwaya Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ana faratukum ala al-hawd, ni ne zan riga ku isa wannan tafki na ruwa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine aka yi masa kyautar wannan tafki, don haka shine wanda zai fara isa kafin al'ummarsa. La yurfa anna ilayya rijalun minkum, Annabi yana gaya masa sahabbai, za a ɗago wasu mutane daga cikin ku, hatta idza ahawaitu li unawilahum, har sai na yunkura zan karɓi mutanen, ikhtulijuni, sai a firge su daga wajena. Fa aqulu, sai in riƙa cewa ay rabbi usayhabi, ya Allah, waɗannan sahabbai na ne. Ashabi yaqulu la tadri ma ahdathu ba'daka, sai a ce min ai baka san abin da suka aikata ba a bayan rasuwa. Wannan hadisin ma yana Sahihul Bukhari, hadisi na 6642, da kuma Sahihu Muslim, hadisi na 2297. Kuma akwai hadisin Sahal bin Sa'ad, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inni faratukum ala al-hawdi, ni ne wanda zan riga ku isa wannan tafki na ruwa. Man marra alayya shariba, duk wanda ya zo wucewa kusa da ni to zai samu shan ruwa. Wa man shariba lam yaghma abadan, wanda ya samu damar shan wannan ruwa ba zai sake samun kishi ba har abada. La yaridanna alayya aqwamu, lalle wasu mutane za su iso gare ni, a arifuhum wa ya'rifuni, na san su sun san ni. Thumma yuhalu baini wa bainahum, sannan a yi shamaki tsakanina da su. Fa aqulu, sai in riƙa cewa innahum minni, ya Allah, waɗannan suna tare da ni. Fa yuqalu, sai a ce innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, baka san abin da suka aikata a bayan da kai ba. Fa aqulu, sai in ce suhukan saukan, to tun da ko sun aikata wani aiki mara kyau, su nisance ni, su nisance ni. Liman gayyara ba'di, duk wanda ya canza addini a bayan tafiya ta, to ba ni buƙatar kusan da shi. Wannan shi ma hadisin muttafaqun alayh. Sannan akwai hadisin Abu Huraira, yana Sahihul Bukhari, Kitabur Raqaq, babu haudi, babun fil haudi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce baina ana qa'imun ala al-haudi, lokacin da nake tsaye a gefen wannan tafki na ruwa, idza zumratun, sai ga tawagar jama'a nan sun gangaro, hatta idza araftuhum, sai na gane su, kharaja rajulun min baini wa baini, sai wani mutum ya fito ya shiga tsakanina da su. Fa qala lahum, sai ya ce musu halumma, ku zo nan. Fa aqulu, sai ni kuma in ce a'a, ila aina, ina za ku tafi bayan ga sun gangaro za ku zo su sha ruwa? Fa qala, sai wannan mutum ya ce ila nari, wallahi wuta za su tafi, wallahi ba za su sha ruwan ka ba. Ko sai in ce ma sha'anuhum, ne suka yi?
Qala, sai ya ce innahum irtaddu ala adbarihim, saboda sun koma bayan diddigen su, wato sun yi ridda. Fala arahu yakhluqu minhum illa mithlu hamalin na'am. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba na gani wannan jama'ar da aka hana su isowa su sha ruwan wannan tafki nawa, daga cikin su wanda ya tsira bai wuce raƙumai da suka ɓace ba. Wato Balarabe yana ba da wannan misali, ya ce mislu hamalin na'am, misalin kwatankwacin raƙumi da ya ɓace, saboda yana da wuya ka samu raƙumai waɗanda sun ɓace, kaɗan ne. Akasari inda duk ka tarar da raƙumi za ka samu akwai mai kiwonsa. Maza Allah yana nuna cewa waɗanda suka ba su samu damar isowa su sha wannan ruwan ba, ba su da yawa, wato kaɗan ne. Allah Maɗaukaki ya saba ma cikin su. Kaga wannan hadisin ya tabbatar da cewa kana iya ganin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, amma ganin nan da kai ma manzon Allah a kiyama bai amfane ka ba. Don haka suke cewa kuskure ne mutum ya ce Allah ya sa mu ga Annabi, Allah ya sa mu ga Annabi. Ga abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa: hatta idza araftuhum, na gane, na san sun san ni, sannan sai a yi shamaki tsakanin mu. Kaga ganin da suka yi manzon Allah bai amfane su ba. Allah ka sa mu ga Annabi gani da zai amfane mu, ba Allah ya sa mu ga Annabi kawai ba, Allah ya sa mu ga. Ibn Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad ya ce kaga wannan hadisi na Abu Hurairah, fa hadha al-hadith ma'a sihhatihi, baya ga cewa hadisi ne ingantacce, adallu dalili, shine hujja mafi ƙarfi, ala anna al-hawba yakunu fil mawqif qabla as-sirat, akan cewa ana samun wannan tafki na ruwa ne kafin sirati. Li'anna as-sirata innama huwa jisrun mamdudun ala jahannam, faman jazahu salima min an-nar. Ga wasu sun taho za su sha wannan ruwa, sai wani mutum ya shiga tsakanin su da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce musu halum ku zo nan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ila aina, ina za a tafi da su? Sai wannan mutum ya ce ila nari wallahi, wuta za a kai ku wallahi. In ko da an tsallake sirati, ai da babu sauran wani dan wuta wanda zai ƙetare sirati. Wanda duk yake ƙetare sirati to baya cikin waɗanda ke shiga wuta. Allah ya kare. Don haka laisa kullu man intama lil umma al-muhammadiyya sayanalu ni'ma wa sharf shurb min hawd an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Ba kowaye mai da'awar shi musulmi ne yake samun damar shan ruwan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ranar tashin kiyama. Amma ko da kaji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa waɗanda suka yi zamani da shi da yawa, akwai waɗanda suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi ya san su, sun san shi, amma ba su samun damar shan wannan ruwa. Kar ka ɗauka cewa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam waɗanda ake kira al-muhajirun wal ansar, domin sahabbai suna da martabobi da yawa. Ka duba littafin wani malami da ake kira sa Abu Mansur Abdul Qahir bin Tahir al-Baghdadi, littafin sa muhimmi, littafin ana kiransa Al-Farqu Bayna Firaq. Yana cikin littafai da aka rubuta na farko waɗanda suka yi magana akan tarihin aqida lokacin da kawunan musulmai suka fara rabuwa. Littafin wannan malami ya rasu shekara 1004 da suka wuce, shekararsa 1004 da mutuwa ya. A littafin sa Alfarqu Bainal Firaq, shafi na 353, yana cewa wa ajma'a Ahlus sunna, malaman sunna sun yi ittifaqi ala anna alladhina yartaddu ba'da wafatin nabi, waɗanda suka yi ridda daga cikin sahabbai, waɗanda suka yi ridda, akwai waɗanda suka yi ridda babu shakka, domin sahabi shine wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zama da shi. Bayan rasuwar Annabi Muhammad, waɗanda suka yi ridda sun fito ne daga wasu ƙabilu kirgaggu, akwai Kinda, akwai Banu Hanifa, Akwai Banu Fazara, akwai waɗanda suke Wajin Qura da Banu Asad, sannan akwai Banu Kushair da kuma Banu Bakar bin Wa'il. Waɗannan su ne aka tabbatar sun yi ridda a bayan rasuwar Annabi Muhammad. Kuma dalilin riddansu saboda matsala ta zakka ne, saboda sun saba da hali na rowa. Zakka kuwa ta tilasta musu kyautata wa talaka da dalilai masu yawa. Amma ba sa cikin al-muhajiruna wal ansar. Duk inda ka ji an yi magana ana yabon al-muhajiruna wal ansar a cikin Alqur'ani ko hadisan Annabi Muhammad, ana nufin al-muhajiruna waɗanda suka yi hijira qabla fathi Makka, kafin Makka ta zama birnin musulmai. To duk wanda ya hijira kafin wannan lokaci, wanda ya kaura ya dawo Madina, ana cewa al-muhajir. Don haka su ne ake magana a kai cikin ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To idan ana magana cewa al-muhajirun wal ansar, musulman Madina su ne al-ansar, da kuma al-muhajirun waɗanda suka yi hijira daga garuruwan suka dawo Madina suka zauna da Annabi Muhammad kafin fathu Makka, kafin Makka ta zama birnin musulunci. Waɗannan ula'ika bihamdillahi wa mannihi daraju ala dinin qawi, an tabbatar ba su taɓa yin riba ba. Al-muhajirun wal ansar babu mutum ɗaya daga cikin su wanda ya yi ridda a bayan rasuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan malami a littafin sa Al-Farqu Bainal Firaq yana cewa wannan ittifaki ne tsakanin malaman sunna. In ma ka ji wani ya ce maka wani sahabi ya yi ridda, to ba wai ana magana ne cikin al-muhajirun wal ansar ba ne, ana magana ne akan wani wanda ya shigo musulunci daga ƙauye kuma kusan rasuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Domin galibin su sun musulunta, wasu bai fi wata ɗaya da musulunta ba manzon Allah ya bar duniya, wani ma bai taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba, wani kuma ya ga manzon Allah sau ɗaya, wani bai zauna gaban shi yayi karatu ba. Al-Imam al-Khattabi yana cewa lam yartadda min as-sahaba ahadun, babu wani daga cikin sahabban manzon Allah da ya yi ridda. Wa inna martadda qaumun min jufatil a'rab, waɗanda suka yi ridda a bayan rasuwar Annabi Muhammad jama'a ce daga ƙauyawa waɗanda an tabbatar suna da wauta, ba ma wayayyu ba a wancan zamani. Mimman la nusrata lahu fi din, waɗanda dama can ba su taimaki addini da komi ba. Wa zalika la yufidu qadahan fi sahabati al-mashhurin, don an samu wani wanda ya taba ganin Annabi ya yi ridda, wannan bai zama to abin suka ga sahabban Annabi Muhammad. Wa yadullu qawluhu, shi yasa Annabi a cikin wannan hadisin yake cewa usayhabi usayhabi, ƙananan sahabbaina, ƙananan sahabbaina. Kaga manzon Allah ya gane ba manyan sahabbansa ba ne aka hana su isowa su sha ruwan tafkin nan da yake filin hisabi, ƙananan sahabbai ne. Shi yasa ya kawo kalma ta usayhabi bi tafjir ala qillati adadihi, saboda nuna cewa ba su da yawa. Ka duba Fathul Bari a mujallar na 11 shafin 385, da Umdatul Qari mujallar na 34 shafin 330, da kuma Sharh Sunna littafin Imam Baghawi mujallar na 6 shafin 124. Don haka babu shakka ba sahabban Annabi da ake cewa al-muhajirun wal ansar su ne waɗanda manzon Allah yake nufi da su cikin waɗannan hadisan ba. Sannan munafikai su ma ba su isa wannan tafki na ruwa na Annabi Muhammad. Al-munafiquna wa ashabul kaba'ir, da waɗanda suke manyan laifuka, aw ashabul firaq ad-dallati al-mubtadi'a, da duk wanda yake bid'a baya isa wannan tafki na ruwa, inji Annabi Muhammad. Duk mutumin da yake bid'a, don haka yasa bid'a tana da haɗarin gaske. Duk abin da aka ce ma bid'a ne, kai ƙoƙari ka bar shi kawai, kar ka yi ƙoƙarin gyara shi, don idan aka samu kuskure fahimtar ka ba ta zama daidai ba, a kiyama ba za ka samu damar isa wannan tafki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ka sha ba. Don haka duk abin da ma ake ce ma bid'a ne, barin sa shi ne dacewa. Ka duba Sharhun Nawawi a Sahih Muslim, juzu'i na 3 shafi na 136, yana cewa هذا مما اختلف العلماء في المراد به على أقوال، أحدها أن المراد به المنافقون والمرتدون. Wasu malamai suna cewa munafikai da waɗanda suka yi ridda su ne waɗanda ba sa isa tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yajuzu an yuhsharu bil ghurra wat tahjil fa yunadihim an-nabiy bi siyama allati alayhi. Saboda ganin suna da alamar musulmai sun tashi da fararen goshi, fararen kafafu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane musulmai ne. To amma sai mala'ika ya shigo tsakaninsa da su, wannan mala'ika ya hana su isowa tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu, annal murada man kana fi zamanin nabi thumma irtadda ba'dahu, wanda ya taba zamani da Annabi yayi ridda a bayan rasuwar Annabi, shi ma wannan ba zai samu damar wato shan wannan ruwan ba. Yace na uku, annal murada bihi ashabul ma'asi wal kaba'ir, waɗanda suke aikata sabon Allah, suke aikata manyan laifuka, shaye-shaye da zinace-zinace, waɗannan ba sa isa wannan tafki na ruwa, in ji al-Imam Nawawi. Allah maɗaukaki ya mana kariya. Mutane kashi na biyu waɗanda ba su isa wannan tafki na ruwan, hum zalama al-musrifuna fil jur, miyagun shugabanni waɗanda suke cutar talakawa, ba sa isa wannan tafki na ruwa na Annabi Muhammad. Akwai hadisin Huzaifa bin Yaman yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inna haka takunu umara, nan gaba za a samu wasu shugabanni, nan gaba za a samu wasu shugabanni yakzibuna, masu yin ƙarya, kuma kowa ya san ƙarya suke yi, in ji manzon Allah. Wa yazlimuna, kuma su cuci talakawa, kuma kowa ya san macuta ne. Faman saddaqahum bi kadhibihim, idan suka zo suna ƙaryan nan sai ka gaskanta suka ce haka ne, wa a'anahum ala zulmihim, da kuma wanda ya taimaka musu akan zalunci da suka yi kenan bayan sun kafa gwamnati, wanda ya yi tarayya da su a wannan gwamnati, manzon Allah ya ce da shi da su falaisa minna wa lastu minhu, baya tare da mu kuma ni ba ni tare da shi. Wala yaridu alayya al-hawba, ba zai gangaro tafkin ruwana ba. Wa man lam yusaddiqhum bi kadhibihim, a lokacin da suke yi wa talakawa ƙarya, wanda bai gaskanta su ba, wa lam yu'inhum ala zulmihim, bai taimaka ma zaluncin da suka yi ba, bai taimaka ma zaluncin su ba, fa huwa minni, to yana tare da ni, wa ana minhu, ni ma ina tare da shi. Wa sayaridu alayya al-hawba, kuma zai gangaro wannan tafki na ruwa zai sha. Don haka yasa ka goyi bayan azzalumar gwamnati yana da haɗarin gaske. Da wanda ya zalunci ya kafa gwamnatin da wanda ya goya masa baya, manzon Allah ya ce ba su isowa ga wannan tafki na ruwa. Allah ya kare. Kaga kenan bayan waɗanda suka yi laifuka kamar wanda ya yi ridda da wanda ke aikin zunubi, to hatta wanda ya yi shugabanci da murɗiya da shugaban da ya zamanto maƙaryaci, waɗannan dukkan su ba sa isa tafkin ruwan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisin yana cikin al-Musnad al-Imam Ahmad wal Imam Bazzar, hadisin Huzaifa da kuma Ka'ab bin Ujra, sahabbai mutum biyu suka ruwaito shi. Hadisin yana cikin Sunan Nasa'i da Sunan Kubra, littafin al-Imam Bayhaqi, al-Imam Hakim da Ibn Hibban sun inganta wannan hadisin. Malaman hadisi da yawa sun tabbatar da cewa hadisin yana da kyau. Al-Imam Shafi'i, ana ce masa Ibrahim bin Musa ash-Shafi'i, shekarar sa 643 da mutuwa ne. Allah madaukake masa rahama, yana da littafi da ake kira al-I'tisam. Ka duba mujallar na farko, shafi na 96, ya ce wa aqrabu ma yuhmadu alayhi tabdilu sunnah, mafi kusancin tawilin da za ka yi ma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya bayyana waɗanda ba za su isa ga wannan tafki na ruwa ba da siffofinsu, yana cewa saboda sun canza addini a bayan shi, saboda sun canza addini a bayansa, ko ko yake innahum irtaddu ala adbarihim, To la tadru ma ahdathu ba'daka, baka san abin da suka aikata ba a bayan tafiyarka. Manzo Allah yake cewa suhukan suhukan liman gayyara ba'di, wanda duk ya canza addinin nan a bayan tafiya na, ka lura da kalmar wanda ya canza addinin nan, in ji Annabi Muhammad, wanda ya canza addinin nan a bayan tafiya na, fa suhukan suhukan, to ya nisance ni, ya nisance ni, wato kar ma ya gangaro bare ya samu damar shan wannan ruwa. Allah ya kare. Kalmar wanda ya canza addini, al-Imam Shafi'i ya ce in ka ɗauke ta, aqrabu ma yuhmadu alayhi tabdilu sunnah. Abinda manzon Allah yake nufi shine wanda ya canza sunnar Annabi Muhammad. Duk wanda ya canza sunnar Manzon Allah, to wannan mutumin ya nisance ne, insha Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tabdilu sunna, saboda manzon Allah yake liman gayyara ba'di, ga wanda ya canza abin da na bari, na gama na tafi sai ya canza. Bid'a kuwa dama aikin take nan ta canza abin da manzon Allah ya bari. Idan manzon Allah ya bar wani aiki ga yadda ake yin sa, to bid'a kuma sai ta canza aikin ta kawo mai wani sabon fuska ko sabon launi. Wa huwa waqi'un ala ahli bid'a. Saboda haka al-Imam Shafi'i ya ce dukkan wani dan bid'a baya isa wannan tafki na ruwa saboda ya canza abin da manzon Allah ya bari. Wa man qala innahu nifaq, idan mutum ya ce ai munafinci ake nufi, fa zalika ghayru kharijin al maqsudina, to ai babu bambanci da munafiki. Yace li anna ahlan nifaq inma akhadhu shari'a taqiyatan la ta'abbuda. Idan aka ce munafiki, to ai munafiki da dan bid'a matsayin su guda. Munafiki yayi aiki mai kyau a idon mutane, amma a ɓoye ba ibada yake ba, taqiyya ce. Wa wada'uha fi ghairi mawadi'iha wa huwa aynul ibtida, alayhi tabdilu sunnah. Abinda manzon Allah yake nufi shine wanda ya canza sunnar Annabi Muhammad. Duk wanda ya canza sunnar Manzon Allah, to wannan mutumin ya nisance ni, insha Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tabdilu sunna, saboda manzon Allah ya ce liman gayyara ba'adi, ga wanda ya canza abin da na bari, na gama na tafi sai ya canza. Bid'a kuwa dama aikin take nan ta canza abin da manzon Allah ya bari. Idan manzon Allah ya bar wani aiki ga yadda ake yin sa, to bid'a kuma sai ta canza aikin ta kawo mai wani sabon fuska ko sabon launi. Wa huwa waqi'un ala ahli bid'a. Saboda haka al-Imam Shafi'i ya ce dukkan wani dan bid'a baya isa wannan tafki na ruwa saboda ya canza abin da manzon Allah ya bari. Wa man qala innahu nifaq, idan mutum ya ce ai munafinci ake nufi, fa zalika ghayru kharijin al maqsudina, to ai babu bambanci da munafiki. Yace li anna ahlan nifaq inma akhadhu shari'a taqiyatan la ta'abbuda. Idan aka ce munafiki, to ai munafiki da dan bid'a matsayin su guda. Munafiki yayi aiki mai kyau a idon mutane, amma a ɓoye ba ibada yake ba, taqiyya ce. Wa wada'uha fi ghairi mawadi'iha wa huwa aynul ibtida. Al-imam Shafi'i ya ce wa yajri hadha al-majra kullu man ittakhadha as-sunna wal amala biha hilatan wa zari'atan ila nayl hutam ad-dunya. Al-imam Shafi'i ya ce kuma ba wai munafiki kadai ba, ba wai dan bid'a kadai ba, duk wanda ya mayar da addini hanyar da zai samu abin biyan buƙata na duniya, kullu man ittakhadha sunna wal amala biha, imma aiki da sunna din ya mayar da aiki da sunna wata hanya na cimma burinsa, ko ya mayar da sunna ita kanta hilatan wa zari'atan ila naili hutami dunya, dabara yanda zai tara dukiya na duniya, la ala ta'abbud bi halillahi ta'ala, ba wai saboda riko da sunna dan bautar Allah maɗaukaki ba. Yace to shi ma baya isa ruwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka miyagun malamai kuma sun shiga. Allah ya kare. Duk malamin da ya mayar da addini sana'a ba ibada ba, la hawla wala quwwata illa billah, ya mai shi hilatan wa zari'a ila layli hutam dunya, hanyar da zai samu duniya, ya mayar da addini hanya ta samun duniya, la ala ta'abbud bi halillahi ta'ala, wanda mutumin bai isa ruwan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Al-imam Shafi'i ya ce li annahu tabdilun laha, saboda shi ma malamin ya canza ainihin yanda malanta yake a zamanin manzon Allah, wa ikhrajun laha an wadi'i shar'i, Allah ya kare. Haka Al-Hafiz Abu Yusuf bin Abdullah bin Ibn Abdul Barri yana cikin manyan malamai, shekarar ta 970 da mutuwa yanzu. Ibn Abdul Barri, marubucin littafin At-Tamhid sharhin Muwatta, ya ce kullu man ahadatha fi din, duk wanda ya kirkiro wani abu a addinin Allah, ya kawo sabon abu a cikin addinin musulunci. Kaga shi musulunci ba ya son gwaninta, ba a cewa zamani ya canza bari mu canza shi. In ka canza ba ka isa ruwan Annabi Muhammad. Kyale abin nan yanda Allah ya bar shi, yanda Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya san zamani ya kuma tsara addinin sa daidai da kowane zamani. Kar ka ɗauka akwai zamanin da zai zo a ce wannan addini ya zama ba kauye. A'a, ba. Sai dai musulmin da yake riko da addinin, idan bai masa riko da kyau zai zama to ba kauye. Amma addini yana nan yadda yake, kuma ba a rasa masu riko da shi har zuwa tashin kiyama. Allah ka samu na shi. Amma shi kansa addini a ce zamaninsa ya wuce ko yana buƙatar amar kwaskwarima, a gyara shi yadda zai tafi da zamani. To duk wanda ya yi wannan, babu shakka Ibnu Abdul Barr ya ce fa huwa min al-matrudina anil hawdi, yana cikin waɗanda in ma sun yi yunkurin za su gangara wannan tafki na ruwan, za a kore su. وكذلك الظلمة، ابن عبد البر ya ce haka nan azzaluman shugabanni, المسرفون في الجور وطمس الحق, waɗanda suke barna suke murƙiyar dukiyar jama'a, wa tamsil haqqi, da waɗanda suke ƙoƙarin batar da gaskiya, wal mu'minuna bil kaba'ir, da waɗanda suke saba ma Allah a bayyane, bai damu ba kowa ya ganci yana zina ko yana wani aiki na masha. Wa kullu ha'ula'i, Ibn Abdul Barr ya ce duk waɗannan mutane yukhafu alaihim an yakunu mimman anu bi hadha al-khabar, suna cikin waɗanda ake nufin su da cewa ba su isa ga tafkin ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan al-Imam Nawawi shi ma a sharh Sahih Muslim, juz'i na 3, shafin 136. Haka nan al-Imam al-Qurtubi shekarar sa 762 da mutuwa yau, Allah ya masa rahama, yana da littafi da ake kira At-Tazkiratu fi Ahwal al-Mauta wa Dar al-Akhirah. Wannan littafin yana da muhimmanci, yana magana akan alamomin tashin kiyama da abubuwan da za su auku a ranar tashin kiyama. Ka duba shafin 352. Kuma yana da littafin tafsiri ake cewa tafsirin al-Imam al-Qurtubi, al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an, yana fassara aya ta 106. Yayi maganar nan a littafin sa at-Tazkira fi Ahwal al-Mauta, kuma yayi maganar a cikin tafsirin sa, yana fassara aya ta 106 ta suratu Ali Imran, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Yace qala ulama'una, malaman mu sun ce, rahimahumullah rahmatullahi alaihim ajma'in, fa kullu man irtadda an dinillah, duk wanda ya yarda ya bar addinin Allah, aw ahdatha fihi ma la yardahu Allah, da wanda ya kirkiro wani abu a cikin addinin nan wanda Allah bai yarda da shi ba, wa lam ya'zam bihi Allah, fa huwa min al-matrudin ala al-hawd, yana cikin waɗanda ake koran su daga wannan tafki na ruwan, al-mubta'idina minhu, waɗanda suke nisantar wannan tafki na Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-musawwadi al-wujuhi, waɗanda ake bakanta fuskokinsu a ranar tashin kiyama. Wa ashadduhum tardan wa ib'adan man khalafa jama'atal muslimin, wanda aka fi tsananin koransa shine wanda ya kirkiro wani tafarki wanda ya saba ma tafarkin musulmai, ya kawo wata aqida sabuwa ma duniya wanda da babu ita. Duk wanda ya kirkiro sabuwar aqida, sabuwar ɗariƙa da ta saba ma sunnar Manzon Allah, al-Imam Qurtubi ya ce to a ranar yana cikin waɗanda aka bi koran su, wato su ne sahun farko da za a ce ku tafi kuma mu. Allah ya kare mu. Ba don haka ba kowa yake samun damar isa wannan tafki na ruwa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba. Wajibi ne mu san waɗanda ba sa samun damar isa saboda mu kiyaye. Allah mu lokaci ya samu cikin masu kiyayewa. Za mu dakata haka, wani sati sai mu ci gaba. Akwai wani bawan Allah da ya nemi yan uwan su taya shi addu'a saboda ya shiga cikin damuwa mai tsanani. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya yaye masa wannan damuwa da mu kanmu da sauran jama'a waɗanda suke cikin makamancin haka ɗin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.